Tirƙashi, jam'iyyar ADC na fuskantar babban matsalar shugabanci, amma ina mafita? Rikicin cikin jam'iyyar ADC na ƙara tsananta a Najeriya, har ya kai ga hana gudanar da wasu zaɓukan shugabanni, musamman na jihohi da aka shirya yi a ranar 11 ga watan Afrilun 2026. Jam'iyyar ta rabu gida uku, inda ɓangarori ke goyon bayan Sanata David Mark da Nafi'u Bala Gombe, yayin da wasu shugabannin jihohi ke da nasu ra'ayi. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ma ta shiga lamarin, inda ta cire sunayen ɓangaren David Mark bisa umarnin kotu, matakin da ya ƙara dagula al'amura. Hakan ya sa ɓangaren Nafi'u Bala suka yi zanga-zanga a Abuja, suna zargin ana ƙoƙarin ƙwace shugabanci ba bisa ƙa'ida ba. Shi ma ɓangaren David Mark sun yi irin wannan zanga-zanga a baya. A wasu jihohi kamar Adamawa da Anambra, an dakatar da zaɓukan saboda umarnin kotu, yayin da wasu jihohi kuma ke cewa za su ci gaba da gudanar da zaɓukansu duk da rikicin. Abin tambaya yanzu shine, shin ADC za ta iya shawo kan wannan rikici kafin zaɓen 2027, ko kuwa rikicin zai raunana jam'iyyar gaba ɗaya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.